لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، يومنا 26 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah alaihi salatu wassalam 1442, wanda ya dace da 14 ga watan tara miladiya 2020. Wannan shine karatunmu na biyar a cikin littafin Riyadus Salihin, wallafar al-Imam An-Nawawi, Allah ta'ala ya ji kansa. Yau za mu ci gaba da karatu a hadisi mai namba nawa? 22 insha Allah, a cikin babu tauba ko? To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
وعن عبد الله بن كعب بن مالك، وكان قائد كعب رضي الله عنه.
Hadisin nan an karɓo shi daga Abdullahi dan Ka'ab dan Malik, wanda shi Abdullahi nan shine qa'id, jagora na Ka'ab dan Malik a lokacin da ya makance.
من بنيه.
Daga cikin 'ya'yansa. Kuna bi na ku? Kenan ana son a jima Ka'ab dan Malik sahabi ne mai daraja da ya tsufa ya samu matsala na makanta. Wannan dan nashi Abdullahi ba shine ya zamto ɗaya daga cikin jagorori wanda suke jami sanda ba hina A lokacin da ya makance.
حين عمي. قال: سمعت كعب بن مالك رضي الله عنه يحدث.
Yake cewa: Naji Ka'ab dan Malik, Allah ta'ala ya ƙara yarda a gare shi, yana ba da labari.
يحدث بحديثه.
Yana ba da labarin wannan shahararren hadisin nasa.
حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك.
A lokacin da bai je yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yaƙin Tabuka. Kalmar takhallafa shine rashin zuwa yaƙi. An fahimta ko? Yayi takhalluf. An gane?
قال كعب:
Ka'ab dan Malik yake cewa:
لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ni ban taɓa fashin wani yaƙi ba tare da manzon Allah.
في غزوة غزاها قط.
A cikin duk yaƙe-yaƙen da manzon Allah ya yi.
إلا في غزوة تبوك.
Allahumma sai dai a yaƙin Tabuka. Kenan yaƙin Tabuka na yi fashi.
غير أني قد تخلفت في غزوة بدر.
Sai dai kar ku manta, ni ɗin nan na yi fashi a yaƙin Badar. Kenan yaƙin Badar ma baya nan.
ولم يعاتب أحد تخلف عنه.
Kuma Allah ta'ala da manzansa ba su zargi kowa ba wanda ya fashin yaƙin Badar. Dama shi yaƙin Badar me ya faru? Ga nan gaba.
إنما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون.
Shi dama yaƙin wa Badar, abin da yasa ba a zargi wanda bai je ba. Manzon Allah da sauran musulmai sun fito ne.
يريدون عير قريش.
Suna nufin su tare, an fahimta ko? ‘Yan kasuwan Qurayshawa su ne ayir. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito da shi da musulmai suna nufin su tarawa ne ‘yan kasuwan Qurayshawa, domin wannan kuɗin da suke kasuwanci da su duka kuɗin musulmai ne da suka bar su a garin Makka, su kuma suka ɗauka suna juyawa. To sai manzon Allah da shi da safe suka so a jiya musu citare, a ƙwace kuɗaɗen don a dan rage zafi. To shine Allah ne.
حتى جمع الله تعالى بينهم وبين عدوهم.
Har Allah ya haɗa tsakanin annabin nan da ‘yan tsiraran musulmai da ke tare da shi ko wanda mafi yawan su waye? Muhajiruna ne. Kun gane wannan ko? Allah ya haɗa tsakanin su da maƙiyansu arnan Makka ba tare da alƙawarin za a yi yaƙi ba. Kenan asali annabi da musulman da suka fita tare da shi 300 da wani abu sun fita da manufan yaƙi ne? A'a, sun je da manufan su ƙwace dukiya daga 'yan kasuwan wa Qurayshawa. Allah sai ya kaddara yaƙi ya faru ba tare da an yi alƙawarin za a yi yaƙin ba. Kamar yadda kuka san a tarihi na yaƙin Badar, har ma Abu Sufyan ya samu dama ya gudu da wannan dukiyar. Amma dai da yake Allah ta'ala ya kaddara, ko ba gaskiya ba, sai yaƙin yawa ya faru. Bayan ya aika wa mutanen Makka cewa ku fito ku kare dukiyar ku dan ga Muhammadu da mutanensa za su mun fashi. Wannan yasa su abuwa Abu Jahal da ire-iren su duka suka fito da manya-manyan arnan Makka dan a ba dukiya kariya. Aka to kuma da hadda mata masu waƙi. Wannan bayan sun riga sun fito din ne abin da ya faru ya faru, sai Abu Sufyan ya samu ya waske ta barauniyar hanya, sai ya aika musu cewa an kuɓutar da dukiyarku, ba buƙatar ku fito, ku koma gida. Su kuma suka ce tunda mun riga mun fito to sai mun ƙarasa Badar.
Dan a ji labarin mu cewa mu muna ba dukiyar mu kariya, dan gobe kada ma wani ya ƙara attempt. Ana bi? In mata su yi mana kiɗa a can mu sha giya. Ashe Allah ta'ala ya kaddara za su kai kansu ne inda za a kashe su. Saboda haka sai ya zamto Abu Sufyan, wanda shine target din manzon Allah ma kansa, ya samu ya waske, sai kuma ga wannan rundunar su kuma sun zo sun haɗe da manzon Allah ba tare da alƙawarin za a yi yaƙi ba. Kaga shi manzon Allah bai fito neman su ba. Ko ba gaskiya ba, su ma kuma ba su yi tsammanin wa haɗuwa da shi ba, domin an ce dukiya ta tsira. Tunanin su kawai irin a ɗan fito ɗin nan aka yi barazana a koma. Haka Allah ya haɗa su ba tare da alƙawarin yaƙi ba, aka kuma gwabza yaƙi da kuka sani, yaƙin wa? Yaƙin Badar. To.
على غير ميعاد.
Kaji ba tare da alƙawarin za a yi yaƙi ba, kawai Allah ya kaddara haɗuwar.
ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة.
Hakika ni ɗin nan na samu halartan daren Aqaba, daren da aka ɗau alƙawari kenan a can wurin garin Mina na Makka ba. Ba kuna jin Aqaba ba? To lokacin da aka ɗau alƙawari tsakanin Annabi alaihi salatu wassalam da mutanen Madina, to wannan daren ma ina nan. Kenan yana daga cikin mutanen Makka ko Madina?
Madina.
Yana daga cikin mutanen Madina wanda suka halarci wannan yarjejeniya da aka kulla tsakanin Annabi da musulman Madina kafin Annabi ya hijira kenan ko? Wanda ita ma kuma wannan kafin wanda ya halarci wannan Akaba din na daraja a musulunci ko a cikin sahabban, domin ɗan farko farko ne ko a cikin musulman Madina din. An gane? Na.
حين تواثقنا على الإسلام.
Lokacin da muka kulla alkawari da manzon Allah akan musuluncin nan cikin dare.
وما أحب أن لي بها مشهد بدر.
A ina jin kun tuna wannan abin da ya faru, wanda aka yi alkawarin cewa za a haɗu tsakanin manzon Allah da mutanen Madina da suka zo, kuma za a haɗu cikin dare ne, kuma ya zama sirri, kuma a haɗu can a wurin Akaba, can yankin da ake jifan shirin da ake magana, a haɗu a wannan yankin, kuma duk wanda yake bacci ma kar a farkar da shi, saboda kada garin farkar da shi ma wani ya ji sirri cewa za a yi miti. Manzon Allah ya ji da shi da Al-Abbas, a lokacin Abbas ma kafuri ne, amma saboda aminci da ke tsakanin su Annabi ya kai shi sirrinsa, kuma bai fallar sirrin ba har Annabi a nan ne aka tsara zai bar garin wa, zai bar garin Makka, zai tafi Madina, su kuma za su ba shi kariya, za su ba shi duk abin da ya kamata da sauransu. Annabi shi kuma ya fara shirye-shiryen wa tafiya, bayan ya aika sahabbansa a karin fari, shi ma ya bi su daga baya. To a wannan daren Akaba ne aka tsara duk abin da za a tsara, kuma aka yi yarjejeniya tsakanin Annabi da musulman da suka fara musulunta 'yan Madina. An lura ko? Shi ne yake cewa hakika na samu ban je yaƙin Badar ba, saboda yaƙin Badar ba shela aka yi ba cewa ku fito za a je yaki. Annabi ya kira Qurayshawa ne, ku zo mu je mu dan rage zafi. Kuna ba da kun fahimta. So wannan yasa da yawa daga cikin al'ansar ba su je yaƙin Badar ba, saboda dama manzon Allah bai gayyace su ba. Daga shi sai muhajirun suka tafi saboda su dan rage wa zafi daga dukiyar Qurayshawan nan. To Allah kuma sai ya kaddara yaki. Kaga wanda bai je ba ai ba za a zarge shi ba, dan dama ba a ce ya fito yaki wa yaki fitowa ba. Kuna ji? Yace amma na samu halartar wane daren Aqaba. To wannan mitin ma da aka yi da daddare, wanda annabi aka yi duk tsare-tsaren Annabi zai yi hijira, ya ce to mu ci gaba. Ya samu halartar wannan daren.
وما أحب أن لي بها مشهد بدر.
Kuma ba na so a musanya mun falalan wannan Aqaba din da halartar yaƙin Badar. Ko kun ji karatun sa? Ka'ab dan Malik ya ce da za a ban zabi da a tabbatar maka da falalan cewa ka halarci Aqaba da kuma a tabbatar maka da falalan ka je yaƙin Badar, zabi ɗaya. Yace ni zan zabi falalan na halarci Aqaba ya fi mun sama da falalan na halarci yaƙin wa Badar. Yace wa ma uhibbu anna li biha mashhad Badr, ba na so a ce za a musanya mun falalan nan na zuwa Aqaba da yaƙin Badar. To da haka ni wannan Aqaban da na samu halarta ya fi mun yaƙin Badar a daraja a wurina, in ji Ka'ab dan wa dan Malik. Ina fata an fahimta, domin su ma wannan Aqaban daraja ce, kamar yadda na gaya muku, ana ambatan darajojin sahabbai, lalle ana ambatan wanda suka je wannan Aqaba ne. To amma magana ta gaskiya, in za mu duba me rajihi ne, rajihi Badar ya fi Aqaba. Kun fahimta ko? Yawwa. Amma shi dai ya ce ba zai yi da a musanya mai ba, a ƙyale mai Aqabarsa.
وإن كانت بدر أذكر في الناس منها.
Kun ji, duk da yake kuma an fi labarin yaƙin Badar a cikin mutane sama da Aqaba. Aqaba ba kowa ya san an yi Aqaba ba ko a cikin tullabul ilmi. Amma yaƙin Badar kaga abu ne shahararre sosai. Saboda haka an fi labarin Badar sama da Aqaba, shine wa in kanat azkara. Na'am.
وكان من خبر حين تخلفت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك.
To ya ce yana daga labari na, muka so mu ce khabari. Yana daga cikin wane? Labari na ni Ka'ab dan Malik. Yanzu kaga ya dan maka wani shimfiɗa ne. Ai kar ka manta asalin maganar Ka'ab yaƙin Badar ne ko Tabuka? Tabuka ne labarin Ka'ab yake. To ya dan yi waskiya. Ka gane ai, ya ce duk yaƙi yaƙin da Annabi yake yi da ni aka yi, duk da ban je yaƙin wa Badar ba, amma na samu halartar Aqaba. To mu dawo labarin mu. An fahimta ko? Sai yanzu ya dawo labarin yaƙin wa Tabuka. Ana bi mai tashi.
وكان من خبري حين تخلفت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك.
Yana daga cikin labari na a lokacin da ne fashi ban je yaƙi tare da manzon Allah ba a yaƙin Tabuka. Ku lura da kalmar takallaftu, ne fashi.
أني لم أكن قط أقوى.
Magana ta gaskiya ban taɓa ji na da ƙarfi ba.
ولا أيسر مني.
Ban taɓa ji na da wadata ba.
حين تخلفت عنه في تلك الغزوة.
Kamar lokacin da ne fashin wannan yaƙi. Kaji gaskiya? Dama hadisin an kawo shi ne nuna mana muhimmancin gaskiya da kuma tuba. Saboda haka ba ƙarya, ya ce ban taɓa jina da ƙarfi ba, ban taɓa jina da wadata ba irin lokacin da ne fashin wannan yaƙi. Kaga ba wani uzuri ke. Shedan ne kawai. Muna jinka.
والله ما جمعت قبلها راحلتين قط.
Wallahi ban taɓa tattara abin hawa guda biyu ba kafin yaƙin Tabuka. A ce ni nake da raƙumi biyu na hawa. Hatta
حتى جمعتهما في تلك الغزوة.
Har sai da na samu abin hawa guda biyu a yaƙin Tabuka. Kaga a ce duk yaƙi yaƙin da aka yi motar ka ɗaya, amma a yaƙin Tabuka ma motocin ka har guda nawa? Kaga min babu aula ka fita. Amma dai kaddara ta riga fata.
ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة.
Manzon Allah kuma bisa ga al'adarsa, ana bina? Bai taɓa kasancewa zai je wani yaƙi ba.
إلا ورى بغيرها.
Sai ya yi tauriya da wani yaƙi. Tauriya shine ɓadda kama. Shine warra. Kenan manzon Allah in zai je yaƙi yakan yi ɓadda kama. Tauriya kenan. Ba zai gaya muku ba cewa ga inda za a je, amma kuma ba zai yi ƙarya ba. Sai ya tauriya. Dama tauriya za a ga cewa magana ce mai harshen damo. Akwai qarib wanda shi za ka yi tsammani. Akwai ba'id kuma huwa al-murad. Akwai ma'anar qarib gairu murad, akwai ma'anar ba'id amma huwa al-murad. Kun fahimta ko? Yau wato sai manzon Allah ya tauriya. Tauriya kuma ba ƙarya bace. Ba ƙarya bace domin ka kawo magana ne mai harshen wa. Masu sauraron ka sai su fahimci sako na kusa, amma kai kana nufin saƙon nawa? Na nesa. Na ba ku misalin wannan wani lokaci da cewa babanka na lafiya, me za ka fahimta? Lafiyar gangan jiki, sai ka ce a lahiyan shi lau. Shi ko mai magana nufin babanka na garin lafiya? Akwai ƙarya? Ba ƙarya, amma ya baka wata ma'ana ce nesa. Kamar faɗin Balarabe, la yuba'ul lemon ba'da al-asr. La yuba'ul lemon ba'da, ba a sai da lemu bayan wa? Bayan an tatse. Al'asru nan tatsewa, amma ma'ana na kusa ko ce la'asar. Ko ba gaskiya ba? Ma'ana na kusa za a ce la'asar. Amma ma'ana na nesa shine ne tatsewa, ba a sai da lemu bayan an tatse. Shine ba'da al'asri. To irin wannan shine tauriya. So za a ga magana ce mai harshen wa? Mai harshen, ba wai ƙarya aka yi ba. So manzon Allah alaihi salatu wassalam sai su kai su ta fito ku fito. Za mu yi arewan nan, za mu je yaƙi arewan nan, gari mai babban jami'a. Za ku iya tsammanin ya za a je? Zaria. Sai ya tafi Kano, biyu ke yake nufi. Amma ƙarya ne? Ba ƙarya ba ne. Duk arewa ne, kuma duk akwai wata babbar wa? Jami'a. Sai ya tauriya, shine manzon Allah bisa ga al'adarsa baya nufin fita wani yaƙi face sai yayi tauriya da wani wannan, sai ya ɓadda kama. Saboda haka hikiman wannan kuma shine domin asirin mu ya zamto a rufe, kada a fallasa inda za a je, ai sai su samu labari su sa mana ban ma a hanya, ko su gudu kafin mu karasa.
Amma har mu kanmu yanzu ba wanda ya san hakikanin ina, kawai tsammani ake. Sai kawai muku ba ta kawai sai ga ce to Kano za mu je ba Zaria ba, na san duk kun ɗauka Kano za a je. To Kano za mu je ba Zaria ba kuwa. Mu je. Shine tauriya ne.
حتى كانت تلك الغزوة.
Har Allah ya kawo mu wannan yaƙi ya Tabuka wanda aka yi shekara ta 9 bayan wa hijira. Na ce an yi shi na nufin an fita yaƙin. Kuma annabi ya aika da tawaga ƙanana ƙanana sun je sun yaƙi yaƙi a wayan wurare, amma shi asalin yaƙin Tabukan ba a gwabza ba. Kun fahimta ko?
فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حر شديد.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je yayi wannan yaƙin, ma'ana ya fita yaƙin a lokacin ana tsananin zafi. Kaga lokacin wa kenan? Zafi.
واستقبل سفرا بعيدا ومفازا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dimfari wata tafiya mene?
بعيدا.
Mai nisa.
ومفازا.
Kuma wanda yake babu ruwa a wannan hanya. Kuna bi na ko? Ga tafiyar dawa nisa, kuma hanyar hanya ce bawa ba mai ruwa ba. An fahimta jama'a? Ƙasar hanyar zai wahala ka samu ruwa, akwai wahala ƙwarai kuwa. Ka ga zafi kuma ana buƙatar ruwa, to tafiyan ga nisa kuma ga tafiya ce mafaza. An gane hanya ce wanda yake akwai ƙarancin ruwa a hanyar.
واستقبل عددا كثيرا.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma zai fuskanci wani adadi ne masu tsananin yawa, mutanen Rumawa da sauransu.
فجلى للمسلمين أمرهم.
Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yaye wa musulmai lamari. Kaga ya saba yin tauriya, amma yau yayi tauriya? Bai yi tauriya ba, sai ya yaye musu lamari. Kun gane kalmar falan ma ta jalla rabbu jabali? To saboda haka sai yaye musu lamari, ya ce jama'a na'am, Biyu ce za mu ci.
ليتأهب.
Kun fahimta? Ba ƙarya, ba wani tauriya yau. Saboda kowa ne yanzu mun saba zuwa Jaji, Maraban Jos, Birnin Yero, nan muka saba. Sai ya zamto yau malam za a tafi Maiduguri. In ba a gaya mana ba Maiduguri za a je, kaga za mu iya yin ƙaramin tattali. Sai ka je ka ɗan ɗauki ɗan ƙanƙanin abu ko ka bar wa iyalanka wa ƙaramin guziri da cefane, ashe kuma tafiya za a yi na gaske. Shi yasa sai annabi ya yaye wa musulmai lamari, ya gaya musu hakikanin ina za a je, ya ta'ahabu uhbata gazwi, dan su tattali tattalin da ya dace da yaƙin. Kun gane gaskiya? Yawa, dan su tattali tattalin da ya dace da yaƙin.
فأخبرهم بوجههم.
Sai ya ba su labarin ina za su fuskanta.
الذي يريد.
Inda yake nufin aje.
والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير.
Musulman da suke tare da manzon Allah a lokacin suna da yawa gaskiya.
ولا يجمعهم كتاب حافظ.
Babu wani kundi da zai iya tattara sunayen mazajen da ke tare da annabi a lokacin, shine kitab.
يريد بذلك الديوان.
Yana nufin babu wani kundi da zai iya tattare maka sunayen sahabban da suka je yaƙin Tabuka. Lokacin ai ka duba shekara 9 ba. Ai annabi yana gab da mutuwa. So musulunci ya riga yayi kwari, sako ya je ko ina, an shiga da yawa. An shiga da yawa. So musulmi a lokacin ana da yawa sosai. Ko yaƙin Hunain ma ai an yawa. Wanda kuma yaƙin Hunain ai shekara ta 8 ne. Tabuka ko 9 ake ma magana. Ko a yaƙin Hunain suka ce lan nugulabal yo min qilla. In dai rashin yawa yake sa a ci mu da yaki, to yanzu mun wuce nan. Ai kuri ma da suka yi saboda yawan su musulman shi ya ba su matsala. Wa yawma Hunaini id a'jabatkum kathratukum, kaga me ya burge su? Yawan su. Falam tuguni ankum, ba ta tsina mu komai ba. To kaga in a yaƙin shekara ta 8 musulmai suna jin suna da tsananin yawa, me ya kake tsammani shekara ta nawa? 9, an ƙara yawa kenan. Shi yasa a nan Ka'ab dan Malik ya ce maka a lokacin sahabbai na da yawa, zai yi wahala wani kundi ya ƙididdige maka sunayensu saboda yawansu. Shi yasa game da maganan sahabbai guda nawa ne, akwai ra'ayi uku shahararru daga magabata. Akwai ra'ayin su Abu Zur'at Razi wanda suke ganin cewa 114,000, wanda su Ibn Hajar suka tafi a kansa. Dubu ɗari da nawa? 14 shine adadin sahabbai. Akwai ra'ayi na su Imam Shafi'i da suke ganin 60,000, 30,000 a ƙauyuka, 30,000 a Madina. Akwai ra'ayi na su Ka'ab dan Malik nan, masu ganin cewa kafin mutuwar manzon Allah babu wani littafi zai iya ƙididdige maka wa yawan sahabbai, kuma shine raji. Domin ai akwai sahabban ma da sun musulunta ne ma sun ga annabi kuma sun koma ƙauyukansu ma sun ci gaba da rayuwa, ba su ma dawo ba. To duk irin wannan ya za a irga su? Ai yana da wahala. Ba kuma wani rijista ba ne ake duk wanda ya musulunta a ce me sunanka ayi abu da file ayi ba, ai ba Najeriya bace.
Saboda haka ba rijista ake yi ba komai ba, ana musulunta a tafi wasu a kashe su ma wasu kaza. So a ce sahabbai guda kaza ne ba hadisi tabbatacce a kai. Kuma kauli rajihi dai sanin hakikanin adadin su sai Allah. Kamar yadda waye faɗa nan Ka'ab dan Malik ya ce sahabbai lokacin suna da yawa, la yajma'uhum kitabun Hafiz yuridu bi dhalika diwan. Na'am.
قال كعب.
Ka'ab yake cewa dan Malik fa kenan.
فقل رجل يريد أن يتغيب.
To saboda yawan da ake da shi ko zai yi wahala a samu wani wanda yake so ya fashi, shine ya tagayyar fashi.
إلا ظن أن ذلك سيخفى به.
Zai yi tsammanin wannan yawan zai sa ba za a gane shi ba. Ina fata kun fahimta. Duk wanda yake so ya fashi zai yi tsammanin yawan da ake zai sa ba za a gane shi ba, musamman dai in ba yana daga cikin shahararru ba ne. Yanzu kaga misali malam ko tiriliyan nawa aka zama, Abubakar zai boyi, Umar ba, Usman, Aliyu. Yawa, amma kaga wasu wanda suke sahabbai ne dai amma ba su shahara ba. Misali ba ƴan gaban goshin manzon Allah ba ne na kusa sosai, kaga za su iya fakewa ba ma a gane ba. Shine yake magana a nan. To yawan ya kai yawan da za ka iya tsammanin cewa in ma kai fashi ba za a gane kayi fashi ba. Amma dai kuma ka'ida an ce wa idza stumfirtu fanfiru ma lakum idza qila lakum munfiru fi sabilillahi thaqaltum ila al-ardi aghaditum fil hayati dunya al-akhirah. Ashe kaga in dai shugaba ya ce a fito wajibi ne a fito. So a nan ya kamata a ce kowa ya fita, shine ka'ida, tunda annabi ya ce a fito to a fito. To duk rashin fita a nan ya zama kuskure, shi yasa Ka'ab da sauran abokansa guda biyu sun yi kuskure. Dan Allah ya ce an ce ku fito, ku fito. Ko ba gaskiya ba? To mu je.
ما لم ينزل فيه وحي من الله.
Yau matukan ba wahayi ba ne ya sauka daga Allah ya tona asirin mutum, to mutum zai tsammanin cewa ya sha.
وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة.
Annabi ya fita wannan yaƙi.
حين طابت الثمار والظلال.
A lokacin kayan marmari ya nuna, ɗaba ya yi daɗi. Wazilal ga inuwa akwai daɗi, ka san duk lokacin da ake zafi inuwa ta fi farin jini. Saboda ga kayan marmari sun nuna kuma ga inuwa tana da daɗi. Saboda haka ba kowa zai so ya fita ba a irin wannan lokacin, ya bar gida, ya bar fruit, kuma ya bar inuwa, ya je ya shiga rana kuma hanya da ba ruwa, mafaza mu kwanta ba.
فأنا إليها أصعب.
Shikenan ya ce sai na zamto ina karkata zuwa ga wannan kayan marmarin da kuma wannan inuwa. As'aru ai amilu, ina karkata zuwa ga kayan marmari da inuwa. Kinji? To.
فتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه.
Sai manzon Allah ya kimtsa ga musulmai kuma tare da shi.
وطفقت أغدو لكي أتجهز معه.
Kun ji yanzu an shirya za a fita yaƙin kenan. Yace fadafiqtu, wannan min af'ali shara, sai na zamto, shine ma'anar tafiqtu, sai na zamto, ana bi na ko?
أغدو لكي أتجهز معه.
Kullum ina sammako da niyan ni ma zan kimtsa, shine a tajahas, in fita yaƙi tare da annabi.
فأرجع ولم أقض شيئا.
Sai in fita sai in dawo gida ban hukunta komai ba. Ka gane ai duk shirin da ya kamata ne ban yi ba. Shedan, shedan. Eh, kuma ba sharadi ba ne na zama sahabi a ce ka zamto ma'asumi. Gashi fa yana ji yana kallo, amma haka aka tafi aka bar shi. Kuma yana da kuɗi, abin hawa har guda biyu, ga lafiya ga komai ga ƙarfi ma, ya ce bai ma taɓa jin shi da ƙarfi ba irin lokacin. Shedan ne kawai. Har majalisin nan ba isa ba wani lokaci sai ga ka da lafiya da komai, sai ka ɗauko littafin sai ka aji. Ka ce kai wallahi kawai ka aji. Sai shedan ya ce ma abu yanzu haka zaka bar ta gashi an kusa gama tuwo. Kai haka kawai shikenan. Shedan ne ai. Shedan ne sai ga ya hana ka zuwa majalisin saboda wani uzuri tafe. Shedan ne. Ba za ka amfana ba. Ko? Shedan ne. Muje ko chatting ko wani abu. Ko gashi an kawo ta barin sa caji. Shikenan garin neman caji sai ka rasa Bukhari. Shedan ne. Muje.
وأقول في نفسي.
Sai na faɗa a cikin raina.
أنا قادر على ذلك إذا أردت.
Ina da ikon kimtsawa na fita dai in dai na ga dama. A raina haka nake faɗi.
فلم يزل يتمادى بي.
Wannan tunanin bai gushe ba yana kai komo gare ni, ya tamada kenan, yana kai komo a raina, in shirya ne kai ko dai ne zamana, in shirya ne kai ko dai ne zamana. Hatta
حتى اسمر بالناس الجد.
Har sai da himma ta shuɗe da mutane.
Aljiddu ba shi ba ne himma, istamarra bin nas, ta shuɗe ga mutane, duk masu himma suka yi gaba. Ko ba gaskiya ba? Duk mai shiri ya shiri, ni ina nan ban shiryawa komai ba.
فأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم غاديا.
Sai annabi ya wayi gari zai yi tafiya da sassafe, kaga zai yi sammako kenan gadiyan.
والمسلمون معه.
Ga musulmai tare da shi.
ولم أقض من جهازي شيئا.
Ni ko ina nan har yanzu ban hukunta komai ba game da shiri na, zan je ko ba zan je ba, in ji Ka'ab dan Malik.
ثم غدوت.
Daga nan dai na waye gari ni ma. Na fita waje kenan.
فرجعت.
Faraja'atu, na karawa kuma dawowa ne.
ولم أقض شيئا.
Ba abin da na hukunta.
فلم يزل يتمادى بي.
Wannan yanayin bai bushe bai yana mun kai komo.
حتى أسرعوا.
Har suka yi gaggawa suka tafi.
وتفارط الغزو.
Shikenan yaƙin ya subuce. Yakin yawa ta farada, ka gane, ya subuce. Ba sun riga sun tafi ba, kaga shikenan kuma yaki ya subuce mai ta farada.
فهممت أن أرتحل فأدركهم.
Sai dai nufin na hau dabba na riske su.
فيا ليتني فعلت.
Ina ma da na aikata haka, da labarin nan duk bai taso ba. Ko ba gaskiya ba? Yace ina ma da na aikata hakan, kawai na bi su, da duk wannan labarin da ake yanzu da ba shi, da wahal da na sha da ban sha ta ba.
ثم لم يقدر ذلك لي.
Sai dai Allah bai kaddara min hakan ba. Shine yuqaddar.
فطفقت إذا خرجت في الناس.
Sai na zamto, na mana bayanin kalmar da fika dazu, ai fa bada'atu, sai na zamto in na shigo cikin mutane haka, na fito cikin gari.
بعد خروج رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bayan fitar annabi.
يحزنني.
Abin da ke bakanta min rai shine
أني لا أرى لي أسوة.
ba na ganin tsare kuna a garin. Duk tsare kuna irin ustazai, ka gane, irin kaza haka, matasa matasa iri na masu jini a jika, ban ganin kowa, duk sun watse sun tafi yaki, ni ina gida. Kaga ba daɗi yayi, ba daɗi.
إلا رجلا مغموصا عليه.
Sai dai in ga mutum wanda yake magamusan alayhi bin nifaq, yayi nutso, yayi wa nutso a cikin munafinci. Kenan wanda nake gani a gari kawai daga wanda yake munafikai ne, kuma kowa ya san munafikai ne.
أو رجلا ممن أعذر الله تعالى من الضعفاء.
Ko kuma daga mutumin da Allah ya mai uzuri daga cikin masu rauni, ya shiga cikin laysa al'ama harajun wala al'araji wala al-maridi. To haka ko dai in ga munafiki shine bai fita yaƙin nan ba, ko in ga gurgu, ko mara lafiya, ko wani makaho, ko mata, ko ƙananan yara. Ni dai irina babu su. Ta fita karatun kaga an samu matsala na.
ولم يذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi bai tuna akwai wani Ka'ab dan Malik a duniya ba.
حتى بلغ تبوك.
Har sai da ya isa Tabuka baki ɗaya.
فقال وهو جالس في القوم بتبوك.
A nan ne ya ce yana zaune a cikin jama'a a Tabuka, sai ya ce:
ما فعل كعب بن مالك؟
Wai me Ka'ab dan Malik ya aikata ne? Me labarin Ka'ab dan Malik ya jama'a?
فقال رجل من بني سلمة.
Sai wani bawan Allah dan kabilan Banu Salama sai ya ce me?
يا رسول الله.
Ya manzan Allah.
حبسه برداه.
A ai yayi sabon kaya. Yayi sabon kaya, ni na san yayi sabon kaya, burdahu kenan. To sababbin kayansa guda biyu, gwadonsa, mayafinsa da yake yafawa ƙasa a matsayin kamar zani, da wanda yake yafawa a sama kamar riga. To sun riƙe shi, sun hana shi fitowa. An gane kalmar malam? Shine habasahu me? A ai wannan sabbin kayan da ya guda biyu, ai sun riƙe shi a gida, ai ba zai fito ba. Ina yayi sabon kaya, yayi sabon dinki, ina so ya fafa a gari. To Allah ya kiyaye. Wannan abin da ya faɗa gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne, kuma ya kyautata zato ko ya munana? A mun yi bayani a baya, zato kala huɗu ne. Muka ce akwai wanda yake mustahabi, ana so ka kyautata wa dan uwanka musulmi ba, ko ba gaskiya ba? To abin da ya kamata a kyautata mai zato, shi yasa ga wanda zai dace nan a gaba, mu je mu ji. Wannan nazaru.
والنظر في عطفيه.
Kuma wan nazaru, abu na gaba da ya riƙe shi a gida ba, shine an nazaru, kallo, fi itafaihi, ga kafadinsa guda biyu. Bisa ga al'adar na adam, in yi wanka ya kwalliya, za ga yana kallon nan gefen da nan gefen. Ko shine wa nazaru fiwa itafaihi, saniya itafi inji Allah. Saniya yana wani lankwasa kafada irin ɗan takaman nan da girman kai, yudilla an sabilillah. To wa nazaru fi itafaihi, yana kallon kafadinsa guda biyu, irin yayi kyau, kayan ya zauna, doron yayi doro. Aha.
فقال له معاذ بن جبل رضي الله عنه.
Wannan mutumi dai ya muna namawa Ka'ab zato. A nan ne Mu'azu dan Jabal sai ya ce wa bawan Allah.
بئس ما قلت.
Tur da wannan magana da kake yi, gaskiya baka kyauta ba kamar dan uwanka zatan nan.
والله يا رسول الله.
Wallahi ya manzan Allah.
ما علمنا عليه إلا خيرا.
Ba abin da muka sani game da Ka'ab dan Malik sai alkhairi, mutumin kirki ne.
فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Annabi shi ma sai ya tawakkufi, sai ya shiru, bai ce komai ba. A al'amarin akwai shubaha.
فبينا هو على ذلك.
Annabi na wannan yanayin.
رأى رجلا مبيضا.
Kawai sai ya ga wani mutum haka gayi can yana kyalli. Kun gane? Yau gayi can yana haske daga nesa.
يزول به السراب.
Ƙawalwainiya tana batar da shi wani lokaci. Kun san ƙawalwainiya? Shine kamar daga nesa haka, idan mutum ya taho daga nesa za a ga yana maka ƙawalwainiya. Ma'anan ƙawalwainiya kamar wani ruwa da kake gani akan titi daga nesa in rana ta yi rana. Amma da za ka je wurin ba za ka gawa. Yawwa, kamar yadda Allah ya buga misalin ayyukan arna a duniya. Wallazina kafaru a'maluhum kasarab. Kaga kafiri ayyukan su kamar sarab ne, kawalwalniya. To haka ya ce in mutum ya ma nisa za ka kaman ka gan shi kuma sai ya bace. Kaman ga mutum kuma sai ga ya bace. Haka ne ko ba haka ba ne? Shine ma'ana tazulu bihi kawalwalniya tana batar da shi wani lokaci, tana gusar da shi kenan, wani lokaci kuma tana dawowa da shi. Sai ya hango shi kamar ga mutum can daga nesa kuma sai ya ga ya bace. In ya dan kara tafiya ya wani tudu haka, ko ranar ta zo daidai yadda za, saboda nisan yayi wa yayi yawa. Yanzu kamar daga nan a ce mutum ya taho daga wuraren Maraba, kaga zai yawa ka dan hange shi kuma sai ya ga ya bace ma, sai kuma ka dan hange shi sai ya dan bace, saboda ya shiga wani kwari ko abin da ya kama da haka. To shine tazulu bihi as-sarab. Mun gane kawalwal ne ko hasken titi.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzon Allah ya ce a nan take.
كن أبا خيثمة.
Wannan mai tahowa ka zamo Abu Khaisama.
فإذا هو أبو خيثمة الأنصاري.
Wallahi ko da ya ƙara so kawai sai gashi ikon Allah shi Abu Khaisama ne. Daga nesa ba mai iya gane shi, amma annabi ya ce ka kasance Abu Khaisama. Kuma sai gashi cikin ikon Allah da ya ƙara so ga waye din Abu Khaisama ne. Wannan alau min alami wa annubuwa. Na'am.
وهو الذي تصدق بصاع التمر.
To wannan fa'ida ce kuma. Wani da kace waye Abu Khaisama, an ce ma wani babban mumuni ne. Gayi can Allah ya faɗe shi a suratul Tauba. An gane ko? Alladhina yalmizuna al-mutawwi'ina min al-mu'minina fi sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Shine wanda ya zo yayi sadaka da me kace?
بصاع التمر.
Da sa'i guda mudun nabi huɗu na dabino.
حين لمزه المنافقون.
A lokacin da munafikai suka mai zunɗe, kaga suka aibanta shi, shine allazina yalmizuna mutawwi'ina fi sadaqat. Kenan yayi sadaka sai suke kushe shi. Me suka faɗa? Me Allah zai ci da mudun nabin ka ƙwaya huɗu? Inna Allah laganiyun an sa'i hada. Allah ba abin da zai ci da wannan sa'in naka, kaji iya yi. An ce ai sadaka, an baka da shi ka hakura mana, kaje ka kawo wani mudun nabi ƙwaya huɗu. Allah bai bukatan wannan mudun nabin ƙwaya huɗu. Sai Allah ya ce a kun yi laifi. Kaga shine mutumin nan da ya sadakan nan munafikai suka zarge shi, Allah ya wanke shi. Kuma ya ce mummuni ne shi. Ko? Ina da kun gane kisas. Ko mu je.
قال كعب.
Sai Ka'ab ya ce.
فلما بلغني.
Da labari ya zo min.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد توجه قافلا.
Ga annabi nan ya fuskanto qafilan, yana mai dawowa Madina, shine qafil ay raji'an.
من تبوك.
Daga Tabuka.
حضرني بثي.
Bakin ciki sai ya halarto min. Inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah wa alamu min Allah ma la ta'lamu. Saboda haka bakin ciki na sai ya dawo kenan, dama yana cikin damuwa. Amma tunda an dan kwana biyu haka nan sai ya dan samu sararawa. Da aka ce ai ga sa annabi nan sun kamo hanyar dawowa, ya ce sai damuwa ta dawo.
فطفقت أتذكر الكذب.
Sai na zamto ina ta tunanin wace ƙarya zan yi, shine a tadakkarul kadiba.
وأقول.
Ina cewa a raina.
بما أخرج من سخطه غدا.
Da me zan fita daga fushin annabi in ya iso gobe?
وأستعين على ذلك بكل ذي رأي من أهلي.
Sai nake ta neman taimakon shawara akan haka din a wurin duk wani ma'abocin kaifin ƙwaƙwalwa daga cikin iyalaina, shine zira'i mai kaifin wa ƙwaƙwalwa, wanda na san cewa yana da ƙwaƙwalwa ƙwarai, zai iya bani wani shawara mai ƙarfi.
فلما قيل.
Lokacin da aka ce.
إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أظل قادما.
Ga manzon Allah nan azalla qadiman, ya riga ya iso gari.
زاح عني الباطل.
To duk wani tunanin ƙarya kuma sai ya gushe mun. Kaji yadda Allah ya taimake shi. Duk wani tunanin ya ƙarya kuma ya ce zaha, sai yawa, sai ya gushe, ya nisance shi. Kun ji ko? Duk wani tunanin ƙarya sai mene? Sai ya gushe, ma'ana malam ya nisance shi. Faman zuhu ziha to zaha kenan.
عن
Ka gane ko? Zaha anil batil, sai ya zama duk wani tunanin wa ƙarya ya gushe kuma yanzu kawai fa jama'atu.
حتى عرفت أني لم أنج منه بشيء أبدا.
Har na samu yaƙini cewa ba zan taɓa kuɓuta daga fushin annabi da wani abu ba har abada. Kawai garan faɗi gaskiya.
فأجمعت صدقه.
Fa ajma'atu, sai na yanke shawaran sidqahu, gaskiya zan gaya masa. Shine ajma'atu, na yanke shawara. Fa ajmi'u amrakum summa tuni saffa ko yaya. Kaga ajmi'u amrakum, ku je ku yanke wa shawara, ittifaki. Saboda haka sai na yanke shawara kawai gaskiya zan gaya manzon Allah. Ina jin karatun na fita ko? To.
وأصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم قادما.
Annabi ya waye gari gashi ya iso gari ba.
وكان إذا قدم من سفر
To dama ya kasance bisa ga sunnar sa shi idan ya iso daga tafiya
بدأ بالمسجد.
masallaci ke fara shiga tukun.
فركع فيه ركعتين.
Ya yi nafila raka'a biyu, wanda sunna ne wannan, kai tafiya ka dawo ka dan makale masallacin layin ku kai nafila kafin ka je wurin iyali. Ko yara ne su dan ganka dai haka a ce wallahi mun ga baba ya dawo, ce ina baban naku makareta, wallahi yana nan ya dawo, kaga dai za su kimsa kafin ka karasa. Ko?
ثم جلس للناس.
Saboda haka sai ya zo ya zauna ga mutane kuma, kaga yayi nafila kuma ya zauna, in akwai mai wani uzuri ya zo ya kawo, saboda an yi kwana biyu ba a gari.
فلما فعل ذلك
Da ya aikata yadda ya saba,
جاءه المخلفون.
to sai ga masu fashi sun zo, ka kuma ta kalmar wanda suka yi fashi ba su je yaƙi ba, sai ga suna ta zuwa ƙungiya ƙungiya.
يعتذرون إليه.
Kowa na ba da uzuri na gaskiya da na ƙarya.
ويحلفون له.
Kuma sai su rantse da Allah akan gaskiya suka faɗa.
وكانوا بضعا وثمانين رجلا.
Kun gane karatun? Shi ne ya halifuna billahi tardau wa in tardau wa inna Allah la yarda.
عنهم. عنهم.
To wannan shine sai a rantsuwa dan kawai a gamsu a ce ba matsala. Dan me mai tamu gaba.
وكانوا بضعا وثمانين رجلا.
Sun kai mutum 80 da ɗoriya. Kaga 100 ba wani abu.
فقبل منهم علانيتهم.
Annabi ya karɓi uzurin da suka bayyana a fili dan bai san gaibu ba. Shi ne alaniya ko?
وبايعهم.
Sai ya musu mubaya ya ce ba matsala. Ba matsala, kar ku damu.
واستغفر لهم.
Ya nema musu gafaran Allah akan rashin zuwa yaƙin da ba su yi ba.
ووكل سرائرهم إلى الله تعالى.
Sai ya wakkala abin da ya boyu nasu a wurin Allah. In gaskiya kuka gaya mun ku je ba matsala, kuma Allah ya bai muku. In kuma ƙarya ne ku da Allah. Shine wakkala sara'irahu. Sai ya fawwala al'amarin abin da ya boyu. Kenan wannan gaba yana mana manzon Allah bai san wa gaibu ba. Walau kuntu a'lamul ghaib lastakathartu min khair wa ma masani asu. Na'am.
حتى جئت.
Ni ma sai gani na zo, ga malam Ka'ab ya shigo.
فلما سلمت تبسم تبسم المغضب.
Da na yi sallama sai ya yi murmushi, murmushin wanda ya kule. Shine tabassama tabassumalwa, sai ya yi murmushi, murmushin wanda ya kule, ma ma'ana kulewa wanda yake fushi ya shaka.
ثم قال: تعال.
Sai ya ce: Zo nan.
فجئت أمشي.
Sai na zo ina tafiya.
حتى جلست بين يديه.
Na zo na gaba gare shi.
فقال لي: ما خلفك؟
Sai ya ce min: Me yasa kai fashi? Baka je ta buga ba?
ألم تكن قد ابتعت ظهرك؟
Ba ka riga ka sai dabban hawanka ba? Kuna bin wannan karatun? Ibta'ata wa kenan? Kalmar zaharu dabban wa? Hawa, saboda ana hawa gadon bayanta. A ce ko? Yawa qallar zaharu bi ma'ana gadon baya yayi wa. Wato dabban hawa ta yi karanci. Ba ka riga ka sai dabba ba?
قال: قلت يا رسول الله، إني والله لو جلست عند غيرك.
Yace: Yace ya manzan Allah, Kuna bin wannan karatun da muke? Shine alam takunwa qad ibta'ata wa, ba ka riga ka sai wane abin hawanka ba? Kun ji fasarar nan?
Wasu malamai suka ce daga cikin shura, alam takun qad ibta'ata zaharak, ba ka riga kayi mubayi'a gare ni ba tun a Aqaba, cewa duk rintsi duk wahala muna tare. Alam takun qad ibta'ata zaharak, ba ka riga kayi mubayi'a ba ga gadon bayanka, bi ma'ana ba ka mubayi'a ba a ina Aqaba tun kafin na zo garinku, ka ce wallahi duk taimakon da ya kama kamun zaka mun tun a Makka na karɓi wannan tayin naku na zo. To kowane fassara ka ɗauka yana da kyau, amma na farkon ne mafi rinjaye. Ba ka riga ka sai dabban hawa ba, kana da dabba, shi ma ya faɗa ya ce ha guda nawa ma. Mu je.
إني والله لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا.
To manzo Allah barkaci, wallahi da na zauna ne a gaban wani wanda ba kai ba daga cikin mutanen duniya gama gari.
لرأيت أني سأخرج من سخطه بعذر.
To ina ganin wallahi zan kwaci kaina daga fushin wannan mutumin ta hanyar ba da wani kyakkyawan uzuri na ƙarya. Da ba kai ba ne kenan. Ko ya ce da wani mutum ne daban, da zan iya ba da uzurin ƙarya kuma sai na kwaci kaina daga fushinsa. Amma yanzu ya za a yi?
لقد أعطيت جدلا.
Dan kai ka san Allah ya mun baiwan musu. In dai debate ne, a ni akwai debate. Aha.
ولكني والله لقد علمت.
Sai dai na sani cewa ni ɗin nan
لئن حدثتك اليوم حديث كذب.
In na baka labari yau hadisin ƙarya, na baka labari labarin ƙarya,
ترضى به عني.
To za ka iya gamsuwa da shi a wurina. Kuna jin wannan? Ka yadda saboda na tsara kuma ka faɗa. Amma
ليوشكن الله بسخطك علي.
wannan kuma min af'alil muqaraba. Aw shaka ba min af'alil muqaraba, na san kuma ana gab da Allah ya sa kai fushi da ni. Zan iya gaya ma ƙarya sai ka yadda ka ce ba matsala ba matsala, amma kuma na san bayan ƙaryan ana dab da Allah ya sa kai fushi da ni, domin ƙarya ai ba ta dadewa. Saboda haka kai kana samun wahayi.
وإن حدثتك حديث صدق.
In kuma na baka labarin gaskiya,
تجد علي فيه.
za ka yi fushi da ni, shine tajidu alayya. In ka ce waje da alayya yayi fushi. Saboda haka in na gaya ma gaskiya na san za ka yi fushi da ni.
إني لأرجو فيه عقب الله عز وجل.
Amma ina fatan in samu kyakkyawan sakamako a wurin Allah ko ka yi fushin. Malam, da kai ƙarya a yadda da kai, da ka faɗi gaskiya a fushi da kai, amma Allah ya yarda da kai, wanne yafi? Tare kai gaskiya a fushi da kai, amma dai Allah ya yarda da kai.
نعم.
Ko ya kuka ce? Kai bal ma su ma za su zo su yarda da kai din. Ko? Ba an ce duk wanda ya ji tsoron Allah ba, Allah zai sa mutane su so shi ko da ba sa so? Ko ba haka ba? Da haka su ma din za su yi fushi da kai na wani lokaci, amma daga baya za su so ka. Kai dai ka zama mai tsoron Allah. Mu je.
والله ما كان لي من عذر.
Wallahi ban da wani uzuri. To ya faɗi gaskiya kenan. Ban da uzuri kawai, ba uzuri kawai, shaidan ne.
والله ما كنت قط أقوى.
Wallahi ban taɓa jina da ƙarfi ba.
ولا أيسر مني.
Ban taɓa samun yalwan arziki ba.
حين تخلفت عنك.
Kamar lokacin da ne fashin nan.
قال فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai annabi ya ce,
أما هذا فقد صدق.
amma wannan Ka'ab dan Malik ya faɗi gaskiya.
فقم حتى يقضي الله فيك.
Ka tashi ka ba mu wuri har Allah yanke hukunci game da kai.
وسار رجال من بني سلمة.
Sai ga wa'insu mazaje daga kabilan Banu Salma suka taho.
فاتبعوني.
Sai suka biyo bayana.
فقالوا لي.
Sai suka ce min,
والله ما علمناك أذنبت ذنبا قبل هذا.
qablawa Ba mu san labarin ka taɓa aikata wani zunubi kafin wannan zunubin naka na yau ba. Kai mutumin kirki ne.
لقد عجزت في أن لا تكون اعتذرت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Yawa yanzu ka gaza cewa ka ba annabi uzuri. Haba haba ka muna ganin ka mai hankali, ka je ka jefa kanka cikin wannan bala'i, a ce ka je ka jira yadda Allah ya da kai. Yanzu ka kasa ka ba annabi uzuri, laqad ajasta, ka kasa ka ba annabi uzuri, eh.
بما اعتذر إليه المخلفون.
Da uzuri irin wanda masu fashi suka bayar, ko me yasa ba za ka ba da uzuri irin na masu fashi ba? Kawai fa yanzu da ka ce ma ban da lafiya ne fa an wuce wurin. Amma shi Allah ya san lafiyar shi. To mu je.
فقد كان كافيك ذنبك استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم لك.
To su zalika mablaghuhum
من العلم.
Ko ba haka ba? Bayan shi kuma annabi ya riga ya ce abin da ya boyi ya bar mawa Allah. Su kuma suna cewa ya ishe ka kawai wannan zunubin naka, annabi ya roƙa ma gafara. Kafi ka zan baka ya ishe ka wannan zunubin kawai, annabi ya roƙa, annabi ya ce Allah gafarta wa ka ba an wuce wurin. Kaga su haka suka fahimta.
Shi kuma ya fahimci cewa a'a, wanda ya ƙarya lamarin shi na wurin waye? Ko annabi ya roƙa mai gafara akwai kes, saboda ya ce ya wakkala sara'irahu ila Allah ta'ala. Ya fita ko? Shi yasa ma da Allah ya tashi ai za a ga ya zargi masu ƙarya a suratul Tauba din. Ya zarge su. Ashe ba wai an wuce ba ne. Yadda suke fahimta su ba haka ba ne.
قال فوالله ما زالوا يؤنبونني.
Sai ya ce bunani Wallahi ba su gushe ba suna ta zargina, amma wallahi kai wawa ne, amma wallahi kai shirmemme ne, amma kai wallahi haka suna ta zargina, suna kushe ni. Mu je ba.
حتى أردت أن أرجع إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Har sai da ne nufin ko dai in koma wurin manzon Allah ne.
فأكذب نفسي.
Na ce ƙarya nake yi abin da na faɗa da su. Na ƙarya ta kaina kawai in ce wallahi ƙarya na ma ina da uzuri.
ثم قلت لهم هل لقي هذا معي من أحد؟
Sai na ce musu Amma wannan yanayin da nake ciki na cewa in je har sai Allah ya yanke hukunci a kaina, akwai wani wanda ya haɗu da irin wannan hukuncin tare da ni ko ni kaɗai ne?
قالوا نعم.
Sai suka ce eh akwai.
لقيه معك رجلان.
Mutum biyu ne a fahimta ko suka haɗu da wannan, kaga Murara da Hilal. Su biyu.
قال مثل ما قلت.
Sun faɗi gaskiya yadda ka faɗi gaskiya.
وقيل لهما مثل ما قيل لك.
An gaya musu irin abin da aka gaya maka.
قال قلت
Sai na ce in ji Ka'ab dan Malik.
من هما؟
Su waye ku gaya mun su?
قالوا مرارة بن الربيع
Sai suka ce to ku riƙe mana sunan da kyau, Murara ibn Rabi al-Amri.
وهلال بن أمية الواقفي.
Kuma Hilal dan Umayya, ka riƙe mana Murara kawai, ka riƙe mana Hilal. Na'am.
قال فذكروا لي رجلين صالحين.
Sai ya ce Sai suka ambata min wa'annan mutum biyu su ma kuma salihai ne.
قد شهدا بدرا.
Duka sun je yaƙin Badar ma.
فيهما أسوة.
Tare da su akwai kyakkyawan abin koyi. Shine uswa da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Qala.
قال فمضيت حين ذكروهما لي.
Sai na zarce kawai lokacin da suka ambata mun, nace ba zan koma ba.
ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا.
Sai annabi ya ce kada a ƙara mana magana, kaga yanzu an zo hajrul asi, kauracewa mai sabo, amma wannan kuma saboda Allah ya saba mawa. Kun san shi kauracewa mutum saboda sabo in akwai maslaha babu limit, za a iya shekara ma ana yi, ka gane? Amma idan wani abu ne ya haɗa ni da kai na rayuwa, to shi ne aka ce kada mu kaurace mu junan mu sama da kwana nawa? Kamar kwana 3. Amma hajiru saboda addini, ba wani bashi na kaci, ka gane, ko wata yarinya nake so kawai ka je ka aure, kaga duk wannan case ne tsakaninmu, to kada mu yi sama da kwana nawa. Amma addini bid'a kake yi, saban Allah kake, zina kaza Allah kake saba ma, wannan za a iya hajiru ma kwana 1000 in akwai maslaha cikin hajiru. Kun fahimta? Yasa wannan hajirun da za a yi musu yanzu hajiru ne saboda sun taba Allah, sun taba addini. Ku gane bambancin su. So kada wani ya ce ya za a yi hajiru har kwana 50 ko kaza, bayan annabi ya ce kada a kaurace sama da kwana 3, ba ɗaya ba ne hajiru.
أيها الثلاثة.
Ya ce a daina mana magana mu ukun nan.
من بين من تخلف عنه.
Daga tsakankanin wanda suka yi fashi.
قال فاجتنبنا فاجتنبنا الناس.
Ya ce nas. Sai duka mutane suka nisance mu.
أو قال تغيروا لنا.
Ko kuma ya ce Mutane suka canza mana fuska.
حتى تنكرت لي في نفس الأرض.
Har sai da ya zamto na kyamaci wannan ƙasan a cikin raina, har ina ganin anya garin nan garinmu ne kuwa, anya a faru nake, ni ne za a ce a faru ban magana da kowa inda aka haife ni, anya wai misali yake ba. To hatta tanakkarat li ko fi nafsi al-ard, har sai da nake ganin ƙasar kaman ba ƙasar ba ne a cikin raina. Ka gane na kira ai. Yawa tanakkara sai da na gama ina kallon ƙasar kaman ba ƙasar bace. Muje.
فما هي بالأرض التي أعرف.
Kun ji, ina ganin kaman ba Madina da na sani ba ne, ba Madina da na sani ba ne.
فلبثنا على ذلك 50 ليلة.
Haka muka zauna dai ba a magana da mu kwana 50, kwana 50.
فأما صاحباي.
To mu dan koma ba ku labarin Murara ibn Rabi da kuma Hilal ibn Umayya al-Waqifi ko? Su abokai na guda biyu.
فاستكانا.
Sai suka tabbata.
وقعدا في بيوتهما.
Wato suka yi zaman su a gidajensu.
يبكيان.
Suna ta kuka.
وأما أنا.
Amma ka gani
فكنت أشب القوم.
Ni na fi su matasantaka, ni matashi ne, ashabbu daga shab, saurayi. To ni matashi ne ba tsoho ba ne irin su.
وأجلدهم.
Kuma na fi su karsashi, karsashi, jini a jika.
فكنت أخرج.
Wannan yasa ni gaskiya ina fita yawo.
أشهد الصلاة مع المسلمين.
Ina halartar sallah tare da musulmai a jami'i.
وأطوف في الأسواق.
Ina ɗan zagayawa kasuwa ko in siyar ko in siya.
ولا يكلمني أحد.
Duk da cewa ba mai magana da ni, ko za a siya abuna ko kaza, yaran kurame yake.
وآتي رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم عليه.
Nakan zo ma wurin manzon Allah na mai sallama.
وهو في مجلسه بعد الصلاة.
Yana wurin da ya zauna bayan wa? Bayan yayi sallah. Zan mai sallama.
فأقول في نفسي:
Amma wallahi haka zan tafi ina faɗi a raina ina cewa me?
هل حرك شفتيه برد السلام أم لا؟
Anya ma harshen annabi ya motsa ko ya maida mun sallama ko harshen shi bai motsa ba. Kaga da irin wannan gaba ne wasu ke ganin cewa ana iya mai sabo ko dan bid'a a kimewa sallama. Kuna bi? In an ga cewa akwai maslaha wurin yi mai haka dai. An fahimta ko? Duk da akwai magana ta Sheikh Muhammad Nasir Relwa, ya ce shi bai sani ba a musulunci inda za a ce musulmi mutum ba kafiri ba ne amma haramun ne kamewa sallama. So idan kai ka ɗauki matakin hajiru ga wani baka mai sallama saboda dan bid'a ne, kana ganin hakan zai iya sa ya tuba, wani kuma shi ya mai ba abin zargi ba ne, saboda a musulunci ba inda aka haramta kai wa musulmi don wanka ba. In kuma kai ka ga akwai maslaha cikin hajirun da kake ma wani, ba dole ba ne ni ma na gawa. So za mu iya muna tafiya tare da kai, kai ka share wani, ni kuma in gaisa da shi. Kai kana ganin ba maslaha, ni kuma ina ganin gaisawa da shi akwai maslaha, zai sa ya gyara ya tuba. An fahimta ko? To ina ne ka tsaya? To mukaddara a nan da ya gashi yana zuwa ya samu manzon Allah, amma zai faɗa a ransa cewa anya ma manzon Allah ya amsa wa sallama ko bai wa amsa sallama ba, wanda muka kawo wannan bayanin a taƙaice a nan. Insha Allah ta'ala za mu sallah sai mu daura ko. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.